Danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Mutane na ci gaba da tausayawa shahararren mawaƙin nan, wato Aminu G Town, mai waƙar Bara Uba, wanda ya tuba ya daina yin waƙoƙin da yake yi irin waɗanda suke na habaice-habaice da kuma zage-zage a kwanakin baya, wanda yanzu haka kuma sai wani ibtila'i ya taso mai yayin da aka kama shi, ba a san su wane ne suka kama shi ba. Tun gabanin da ya kama Aminu G Town ɗin, mutane suke ta cece kuce da surukatai a dangane da yanayin abin da Aminu G Town ɗin ya aikata, har waɗansu suke nuna rashin yardar su a dangane da mutane maganganun da suke faɗa akan cewa Aminu G Town ɗin ya yi abin da ya kai ya kawo ya zama wajibi a ce an kama shi ɗin. Sai dai kuma ta ɓangaren Aminu G Town, ko kaɗan da aka fara tambayar sa akan cewa menene dalilin da ya sa ya wannan waƙa ta zagin 'yan Nijar da kuma shugaban ƙasar Nijar ɗin baki ɗaya, sai bayyana wa duniya cewa hakika shi wannan waƙa ya daɗe da yin ta, aƙalla ya kai kimanin shekara 6 da yin wannan waƙa. Sai dai Allah Subhanahu wa Ta'ala cikin ikonsa bai bada dama wajen ganin cewa waƙar ta yaɗu ta fasu mutane sun ji ta ba, sai yanzu da ya bar aikin da yake yi na Aisha ya dawo aikin Allah, wato da ya dawo taimakawa marayu da kuma waɗanda ba su da ƙarfi wajen ganin cewa ya taimake su ya gyara irin kurakuran da ya a baya. A nan ne Allah Subhanahu wata'ala ya jarabce shi da yanayin yadda aka taso mai da karan tsana ta yadda mutane za su tsane shi akan aikin Allah da yake yi. Sai dai kuma lallai babu shakka akwai lauje cikin naɗi a dangane da maganganun Aminu G Town, ta yadda yanzu haka aka wayi gari aka neme shi aka rasa. Kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin menene yake faruwa, ku biyo mu da subscribers. Hakika jami'an tsaro sun samu nasarar cafke mawaƙin nan na Bura Uba, wato Aminu G Town, wanda har ake ganin cewa ya kamata a ce Aminu G Town ɗin dama tun can an kama shi, sai dai kuma da yake an ce ya tuba, sai dai waɗansu suke cewa tuban kyan waye, amma waɗansu mutane da dama sukan fitowa a dandalulluka da dama suna yin addu'a akan Allah ya fito da wannan bawan Allah, duba da yanayin waɗanda ya taimaki iyalansu da kuma waɗansu waɗanda suke na jikinsu. Yanzu kuma sai aka hango wannan waƙar da yi wacce ya kira ta da cewa ta kai shekara 6, wanda ya bayyana wa duniya hakan lokacin da 'yan ƙasar Nijar ɗin suka damu da tambayarsa akan cewa Aminu J Town, kai kai wannan waƙa wacce ake cin zarafinmu da kuma shugaban ƙasarmu ba ƙyale shi ba, wanda ya kada baki ya gaya masa gaskiya kuma ya masa bayanin abin da ya sa ya yi waƙar, wanda ya ce shi ma sa shi aka yi kuma biyan sa aka yi, amma ga dalilan da ya sa ya yi waƙar, yayin da ya ce wasu matasa ne waɗanda suke 'yan ƙasar Najeriya suka yi waƙa lokacin da Bazoum ɗin yake neman shugabancin ƙasar Nijar ɗin, yayin da wata mata ta saka su suka yi waƙar, wanda kuma daga bisanin saka su da ta yi suka yi waƙar, sai kuma suka kai mata waƙar ta biyan su. Wannan ne ya kai ya kuma sa shi kansa Aminu G Town ɗin bayan sun dawo suka neme shi akan cewa shi ma yayi waƙa wacce za ta nuna cewa an ci mutuncin shugaban ƙasar Nijar ɗin kafin ya hau, wanda aka ce idan dai har yi wannan waƙa sai a saka sunan matan a ciki a ce ita ce nan ta bada umarnin yin wannan waƙa. Wannan zai sa hankalin mutane ya karkato kan wannan mata da ta yi zalunci a dangane da waƙar da ta sa yara suka yi. Sai dai kuma da ta sa suka yi din bata ɗau kuɗi ta ba su waɗanda ake tunanin cewa za su wanke masu irin abin da suka yi din wajen ganin cewa su ma sun kashe kuɗi kuma sun yi tafiyayya har sun je ƙasar Nijar ɗin. Wannan yasa suka dawo suka sa Aminu J Town ɗin yayi, wanda kuma yayi ɗin ake ƙoƙarin a kai mata, wanda kuma sai Allah bai sa an kai mata ba har yara suka saki waƙar, wanda a wannan lokaci suka sake ta har abin ya ɗan dakata. Sai a wannan lokaci da Aminu J Town ya tuba ya daina yin abin da yake yi dan kana aka binciko wannan waƙa. Binciko wannan waƙa ke da wuya kuwa hatsaniya ta ɓarke tsakanin Najeriya da Nijar, ta yadda ake ganin cewa kamar Najeriya ce ta sa aka yi wa shugaban ƙasa Bazoum ɗin cin mutunci a cikin ƙasar, wanda dandanan aka kama Aminu J Town, wanda babu wani wanda ya san menene makasudi da kuma dalilin da ya sa takamaimai aka kama J Town ɗin. Sai dai hankalin mutane ya fi karkata akan waƙar da ya yi ta cin mutuncin Bazoum ɗin. Mutane, menene abin fatan ku a wannan lokaci? Menene abin da ya kamata ku yi wa addu'a a dangane da abin da ya faru da Aminu J Town ɗin? Allah ya sa mu dace, Allah ka kiyaye.